بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، za mu tashi yau insha Allah kan rukuni na 14, wanda shine Shuhab Al-Qadir radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wassalatu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, shine na biyun ƙarshe, salati ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To a mazhabin Hanbaliya, salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin rukunai a sallah, shine yana daga ayyukan da idan ba a yi ba ba sallah. Kenan annan da Hanbaliya Shafi'iyya ra'ayinsu ɗaya, duk da cewa malamai da yawa sun ce ra'ayi biyu ne da Imam Ahmad kan mas'alar salati. Yana da ra'ayi irin na Imam Shafi'i, yana da ra'ayi irin na Imam Malik, amma mafi rinjaye wanda shi aka fi ruwaita daga gare shi cewa rukuni ne a sallah, in ba shi ba ita. To wannan shine karatunmu a yau insha Allah. Malamai sun ittifaqi kan wajabcin salati, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To lafazin sallu umarni ne, umarnin Allah kuwa dabbaka shi wajibi ne. Sun saba akan ayyana lokaci. Wasu ka ce wajibi ne a baki ɗayan shi kamar aikin haji, idan ka taɓa yin salati a rayuwarka to ka sauke wannan wajibi. Wasu daga malamai suka ce wajibi ne a kullum, a yini dole ya zama an samu kayi salati ko da sau ɗaya ne. Wasu suka ce wajibi ne a kullum sau 5 a cikin kowace sallah. Wasu suka ce wato wajibi ne sau 10 a dukkan tahiyya ana yin sa. Duk sanda aka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, aka ji ƙarshen tahiyya, to za a yi salati, sawa'un a tahiyyar farko, sawa'un a tahiyyar tsakiya. Haka wasu suka ce. To al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Ahmad a ɗayan riwayoyi biyu nasa, wadda ita ne Shu'ab Abdul Qadir radiyallahu anhu ya ɗauka, sun tafi kan wajabcin salati ga manzon Allah a sallah. Kenan a mazhabinsu idan mutum bai wa annabi salati ba sallah. Duk da mu ma a nan Shafi'awa ne, saboda galiban inda duk aka saba mun fi karkata ga janibin da muka ga ya fi kusa da girmama ma'aiki. To wajabta yin salati ga annabi ya fi kusa ga tauƙiri da ta'azimi. Saboda haka sai muka yi wa wato tare da kyautata ladabi muka kauce mazhabinmu na Malikiya a nan, sai muka zama Shafi'awa. Za ku ga malai na yawan maimaita baitukan al-Imam Muhammad ibn Idris Shafi'i. Ya ala baiti Rasulullahi hubbukum fardun ala an-nas fil Qur'ani anzalahu yakfikum min samimil fakhri annakum man lam yusalli alaykum la salata lahu. Rabbuna Allah Allah rabbuna. To wannan shine mu a wajen salati a sallah Shafi'awa ne. Saboda mu na duk gwaninmu wanda ya wuce gaba gon girmama ma'aiki shine gwaninmu. To abinda za ci kanta Malikiyar muka ɗauke ta kasancewar imamin ya zari ya zama shine a gaba gurin ƙaddara shugaban talikai. Duk alimaman ba wanda aka ruwaito bai taɓa hawa dabba a cikin Madina ba sai shi. Ba wanda aka ruwaito bai taɓa sa takalmi a unguwar ma'aiki ba sai shi. Ba wanda aka ruwaito bai taɓa zuwa gaban annabi ya ɗaga kansa sama ba sai shi. Tare da kuma shi ɗan Madinan ne ya kamata yawan dabdalarsa ta sa, ko don saboda masu cewa ido wa karaina wanda zai gani kullum, ya fi kowa kusa, idan nasa kullum yana kan harbin, amma kuma ya fi kowa ijilali. To amma a mas'alar salati Imamu Malik rahimahullah yana kan cewa salati sunna ne. Al-Imamu Abu Hanifa abokinsa kenan, shi ma na kan cewa salati sunna ne. Ga dalilin masu wajabtawa: hadisin al-Imamu Muslim, al-Imamu Ahmad, al-Imamu Nasa'i Al-Imam Tirmidhi daga Abu Mas'ud ya ce atana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa nahnu fi majlisi Sa'ad ibn Ubada. Manzo Allah alaihi salam ya zo mana, muna zaune a majalisi na Sa'ad ibn Ubada, shine shugaban kabila Khazraju, kabilun nan guda biyu na Madina. To muna zaune a fadarsa, sai manzo Allah ya kawo ziyara. Sai Bashir ibn Sa'ad ya ce wa min amarna Allah an nusalli alayka fa kaifa nusalli alayka? Yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya, ya ma'aiki Allah ya umarce mu maka salati, yaya salatin, ya zami maka salati? Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hatta tamannaina annahu lam yas'alhu. Annabi shuru ya ce sai da muka dinga ci ina ma da bai tambayi manzon Allah ba. Wato suna ga kamar amsar ce babu, ba ko haka ba ne, ana jiran saƙo ne akai. Sun maƙala Rasulullahi, sai ma'aiki alaihi salatu wasalam ya ce ƙulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim innaka Hamidum Majid wassalamu kama qad ullimtum ko kama qad alimtum. Yace ku faɗa ka ya koyar da su wannan lafazi. To jama'a, malu shahidi a wannan shine qulu da Imam Shafi da dan uwansa Ahmad dan Hanbali suka ce wannan dalili ne kan wajabci, saboda umarni ne na manzon Allah ku ci. Akan wannan ra'ayi Sayyidina Umar yake da ɗansa Abdullahi da Abdullahi bin Mas'ud da Jabir dan Zaid da Sha'abi da Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Waɗannan duka malamai ne manya daga tabi'ai. A cikin Ahlul Baiti Abu Ja'far Muhammadin al-Baqir da Al-Hadi su ma kan haka suke. Wannan shine mazhabin al-Imam Shafi da Ahmad dan Hanbali kamar da muka faɗa a ɗayan riwayoyi biyu. Shine ra'ayin Ibn al-Mawwaz, shine ra'ayin Ishaq dan Rahawayhi. Daga Malikiya akwai malamin da ya shi ma fitar wani irin zarangwana wanda malam ya a yanzu ya zama ba Shafi'i, shine Abubakar ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi na wato na wannan malamin hadisi, ba Muhammad ibn al-Arabi ba, wannan wanda ya zama zagwanyayye a lamarin Ubangiji. Sunan nasu yana ɗaya, shi yasa wasu suke wato suke cire alif da lami na sunan Ibn Arabi, wancan majazubin wanda ake cewa al-Hakimi. Shi kuwa wannan an ce Ibn al-Arabi gun malamai to Abubakar kenan, ɗaya ne daga cikin wato manya-manyan zakarun gwaji na malaman Malikiya da duniya ta yadda da su. Wannan dalilin su kenan na ɗaya. Dalili na biyu, hadisin Ibn Hibbana da Hakimu da Baihaqi da Ibn Khuzaimah da Daraqutni daga Abdullahi ibn Mas'ud, a ciki ya ƙara kaifa nusalli alayka idza nanu sallaina alayka fi salatina, ya za mu maka salati idan mun zo yin salati gare ka a sallar mu. Saka suka ce a nan ana ayyana mahallin yin salatin a sallah ne. A wani lafazin kaifa nusalli alayka fi salatina, lafazi biyu ne. Suka ce to wannan yana da tabbata wajabcin yin salati a sallah. Har yau daga dalilansu, al-Imam Tirmidhi ya rawaito hadisi daga al-Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce al-bakhilu man dhukirtu indahu fa lam yusalli alayya. Haƙiƙan marwaci wanda aka faɗi ne bai mun salati ba. Suka ce to gashi a cikin tayya akwai assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, kun ga an faɗi annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka idan ba a yi salati ba sifar bukul ta shigo. Dan haka yin salati wajibi ne dan a sarai da wannan bakar sifa. Har yanzu ka fa hujja da hadisin Daruqutni da Baihaqi wanda suka rawaita daga uwar mu'minai Aisha radiyallahu anha, tace manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce la salata illa bi tuhurin was salati alayya. Babu sallah ga mutum sai da alwala, tuhur kenan. Babu sallah ga mutum sai mun salati. Kace to gashi ma'aiki alaihi salatu wassalam ya kore inganta sallah ga wanda bai salati ba, kenan yin salati ga annabi a sallah wajibi ne. Daga dalilansu hadisin al-Imam Daraqutni bai ya kimu daga Sahal ibn Sa'd ya ce manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya ce la salata liman lam yusalli ala nabiyhi. Shi ma da irin wancan lafazi na korewa, ba sallah ga wanda bai wa annabinsa salati ba.
Wannan ma yana wajabta salati ga annabi a sallah. Daga cikin dalilai yau akwai hadisin Daraqutni daga Abu Mas'ud daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam: man salla salatan lam yusalli fiha alayya wa ala ahli baiti lam tuqbal minhu. Wanda ya salla bai mun salati ba, bai wa ƴaƴan gidana salati ba, Allah ba zai karɓe ta ba. Shine ma'ana faɗin al-Imam Shafi'i: yakfikum min azimil fakhri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Daga dalilin su har yau hadisin Abu Dawuda, hadisin Tirmidhi, hadisin Nasa'i daga Ibn Khuzaima, ko hadisin Ibn Khuzaima, hadisin Ibn Hibbana, hadisin Hakim daga Fadala ibn Ubayd radiyallahu anhu. Fadala ibn Ubayd ya ce: sami annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi. Annabi ya ji wani mutum yana addu'a a sallah, falam yusalli ala annabi, amma bi wa annabi salati ba. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam: ajjala hadha. Sai annabi ya ce wannan mutum yayi gaugawa. Summa da'ahu, annabi ya kira shi. Fa qala lahu aw li ghairihi, shakkun mai riwaya, annabi ya gaya masa koko ya gaya wa waninsa: idza salla ahadukum falyabda bi tamidillahi was-sana'i alayhi, thumma yusalli ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma yad'u babi bima sha. Idan ɗayan ku zai salla, ya fara da yabo ga Allah, sannan ya kirari gare shi, sannan ya yi salati ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama, bayan nan kuma ya roki abin da ya ga dama. To a nan bayan wajabcin salati a sallah da muke fahimta daga wannan hadisi, muna fahimtar kuma cewa duk wanda bai je wa Allah ta kan annabi ba, ƙarya yake addu'a sa ta amsu. Babu lokacin da baya kusa kusa da Allah irin sadda yake sallah. Haka hadisi ya ga mana ko? To gashi a sallah ma manzo Allah ya ce ɗayan ku ba za a karɓi sallar sa, addu'ar sa ba, sai wa Allah yabo, ya masa kirari, ya mun salati, sannan ya addu'a. Wa anta babullahi ayyumri'in wa fahu min ghayrika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah, wanda duk ya zo ba ta kai ba ƙarya yake, ko dan waye. Bi ta ƙofar annabi ka shiga, bi ba ta ƙofar annabi ba a juyo da kai. Kun ji wannan. Har yau suka kafa hujja da hadisin Hakimu wanda ya karbo daga Abu Mas'ud daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin sa manzo Allah yake cewa: idza ta shahada adukum, idan ɗayan ku yayi tahiyya, wato yayi tashahhudi, at-tahiyatu, falyaqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammadin, zuwa ƙarshen salati kamar da muka gabatar a baya. Faɗakarwa a wannan salati ya ce: falyaqul allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammadin. A wannan lafazi to kalmar warham Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, malaman Hanafiya suna cewa makaruhi ne tarahumi a cikin salati. Warham Muhammadan makaruhi ne. To a nan sai zama da su mutanen masu jiran kilusi bau suka azaran boto, aiku haka ne, aiku haka ne. Dan me su suka ce aiku haka ne? Ba dan suna marawa a Hanafiya baya ba ne, a saboda a ci mutuncin da la'ilu, a ce ga bai san salati, bai san hadisi ba. Ga da malaman hadisi ka ce ya cika da la'il da warham Muhammadan wa alama ko babu. To dalilin su kenan. Dalilin su malaman Hanbaliya a Hanafiya ma'aziratan cewa attarhum ala nabi sallallahu alaihi wasallam yuhimun naqsa, in ga cewa Muhammadan akwai wahami da zai nuna kamar tawaya ga annabi. Li'anna rahmata galiban inna ma takunu li fi'li ma yulamu alayhi. Sanda aka ce ka yafe wa wani, rama kenan, wannan yana wahamtar da wato mutum ya aikata wani abu da ake zargin sa kai, shine ake neman yafiya. To daga cikin malaman Malikiya akwai Ibn al-Arabi wanda na faɗa baya, shi ma yana kan wani ra'ayi. A malaman Shafi'iyya akwai Sai da Lami, shi ma yana kan wani ra'ayi. Ibn Abdul Barri shi ya yanke cewa mamnu'i ne ma kai tsaye, ya ce la yajuzu li ahadin idza zukira an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu rahimahullah. To sai kuma suka rabe a nan su da shi, shi ba a salati yake faɗa ba, yana cewa bai halatta ba a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce rahimahullah, kamar da za a ce Imamu Malik a ce rahimahullah ko wani daga cikin manya. To amma bai halatta annabi alaihi salam a ce rahimahullah ba. Ibn Abdul Barr ya ce wa in kana ma'anar salatin rahma, duk da dai shi ma salatin ma'anarsa rahma ne, lakinnahu khussa bi hadha al-lafz ta'ziman lahu, An keɓanci annabi da sallallahu alaihi wasallam dan girmamawa. Fala ya adilu anhu ila gairi, da ka kan mutum ya faɗi wani lafazin ba wannan ba, ka ce sallallahu alaihi wasallam, ka ce rahimahullah. To al-imam al-Qastallani cikin al-Mawahib juz'i na 3 shafi 161 ke cewa al-Hafiz, wato Ibn Hajar kenan, yana cewa wannan inkari na Ibn Abdul Barri idan ya yi shi da ma'anar lam yasihha salatin warham Muhammadan bai inganta ba, fa musallamun, ya ce wannan haka yake. Wa illa, amma idan ba da da'awar rashin inganta salati ya kora faɗin warham ba, ya ce ba za a ci da sayyidina Rasulullah warhamhu ba, ya ce to wannan fa da'awa annahu la yuqalu warham Muhammadan mardudatun, da'awa ce a juyarwa. Li subuti zalika fi dati hadisa, ya inganta hadisai da dama warham Muhammadan. Da za ku daina tattaba abin nan, ku raga ku kare ku bar ta buɗe da Allah. Warham Muhammadan fi dati hadisi asahuha ma jaa fi tashahhud, mafi ingancinta wadda ta zo cikin at-tashahhud shine ne assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ai kun ga gashi an gaya masa warhamhu, assalamu alayka annabiyyu aka ce wa rahmatullah, ba ita bace dai wa barakatuhu. Daka la tufidun naqsa, kar ka jita da la'ilu kai zambarwa. Ai ga malaman Hanafiya ga yadda suka ce, ga Ibn Arabi a cikin Malikiya ga abin da ya ce, sai da lani ga abin da ya ce. Za mu ce duba hadisin tahiyya. Kamin Shehu Jazuli ya kawo, Bukhari da Muslim sun riga shi kawo. An gane ku? Alhafiz ya ce sun wajattu ibn Abi Zaid mustanadan, kai ya ce daga nan ma sai na samu yana da wata majingina ta ƙara warham din a ziyaratu warham Muhammadan. Wannan mustanad nasa yana nan a cikin Tahzibu, yana nufin Tahzibul Asari na Tabari, takan Hanzalatu dan Ali daga Abu Huraira rafa'ahu. Abu Huraira ya raf'in hadisin, ma'ana ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin har zuwa faɗin sa wa tarham ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama tarhamta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim shahida lahu shahidtu lahu yawm al-qiyamati wa shafa'atu lahu. Wanda duk ya faɗi wannan a lahira ni ne zan masa shaida. Wa kaifa idza jina li kulli ummatin bi shahidin wa jina bika ala haula'i shahida. Shine zai zo ce eh Ubangiji na shaidar yayi, ka tafi. Ko ce Allah ban shaida ba, ka kibe. Yace to zan zo in shaida masa. Kun ji falalar salatin manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To al-imamu al-Hafiz Ibn Hajar ya ce wa rijaluhu rijalus sahihi, marwatansa duka rijalus sahihi ne, sai dai Sa'id ibn Sulaimin, wato maula Sa'id ibn al-Asi, wanda Hanzalatu dan Ali ya rawaito da gare shi, shi kan majahuli ne. To wannan da na dan kawo ga yauna ce, saboda mas'alar ba za ta yi mu shige ta gaba ɗaya ba. In muka ce za mu shiga cikin ta mi daki, to matsalar salatin nan Allah da satin nan sai kare mu kuma dawa, satin mu kuma dawa. Matsaloli ne masu faɗi, to muna son mu dinga murural kirami na murru marar sahabi. Dan dai yau a ce alhamdulillah ga mu muna hatamar algunya ya dalibi dariqil haqqi azza wajal. To wannan shine hujjojin malaman Shafi'iyya da Hanbaliya. Malaman Malikiya da Hanafiya sun tafi kan rashin wajabci. Ba su kaɗai ba, a cikin ayimma akwai Sufyanu Sauri, ya ce shi ma sunna ne. Auza'i yana ciki, Annasir daga Ahlul Baiti yana ciki, Dabari yana ciki, Dawo yana ciki. Kai abin da ma shi Dawo ya ce huwa ijma'ul mutaqaddimin wal mutaakhirin, cewa salati wajibi ba ne shine ijma'in na farko da na ƙarshe. To a nan malamai suka juyar mai da wannan magana duk da girman alƙadarinsa, cewa zaka ce ita ce magana na farko da na ƙarshe, magana da Ahmad dan Hanbali bai ciki, magana da Shafi'i bai ciki, Laila Umar bai ciki, ɗansa bai ciki, Ibn Lambawazi baya ciki. Ga sunan da yawa wanda muka kawo a baya, a tabi'ai akwai, a sahabbai akwai. Ka ce ijma'in mutan farko da na ƙarshe, ka dai ce mafi yawan malamai suna kan haka. To ga dalilin da yasa su ba su karɓi hukuncin wajabci ba. Hadisi na farko da muka kawo wanda manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce sallu ko qulu, an tuna shi aiko? Suka ce to wannan yana ayyana lafazi ne, hadisi bai ayyana wajabcin yin sa a sallah ba. Qulu kaza, ku faɗi kaza, annabi ya ce ya wajabta yin ba, ya za mu ya ce ku ce kaza. Da haka annabi ya koyar da lafazi ne, babu abin da yake fa'idantar da wajabci a cikinsa. Ana jigo? Haka hadisin da ya ce ya za mu maka salati a sallanmu, Manzo Allah ce ga yadda za ku ya ce, shi ma kaifiya suka nema. Da cewa suka me hukuncin salati gare ka a sallah, annabi ya faɗa, shine zama wajibi. Cewa suka ya za mu yi maka salati, ya faɗa. Saka Imamu Malik ya ce ni a nan wallahu alamu ban fahimci wajabci ba, na dai fahimci ayyana kaifiya ne. Dalili na uku wanda suka kawo, wanda yake cewa marwaci wanda aka faɗi ne bai mun salati ba, Imam ya ce a nan shi ma ban fahimci wajabci ba, domin ne al-bukhlu ziddul jud. An ce al-bukhlu ruwa, kishiyar kyauta ce. Shi ko kyauta ba wajibi ba ne, kyauta ba wajibi bace, sunna ce mai kyau daga ɗabi'un girma, amma ba wajibi ba ne. Ai an ce al-bakhil ma'anarsa man yashuhu bima la yajibu i'ta'uhu, mai ƙwauro da abin da bai wajaba a bayar ba, amma in ya bayar yayi karamci, yayi bajinta, ya ƙi yayi, sai a ce mai marwaci. Ai da wajibi ya hana, ya wuce marwaci, kuma wannan hukunci zai karɓa. Duk sanda kaji an ce wane ya rowa, to yana da haƙƙin hana abin. Amma idan ya zama wajibi ya bayar, sai a ce ya danna haƙƙi, ko ya babakere, ko ya zalunci, ko ta bayi ma ga ai mai tawaye, ko a kai shi kotu, ko ta rigima ta biyo ba. Amma abin da za a ce rowa, to haƙƙinka ne wannan. Haka ce wannan yana tabbatar da cewa salatin ba dole ba ne, domin annabi yana nuna wata kyauta ce za ka yi masa. Inda wajibi ne kai, ba zai sifanta ka da ruwa ba, saboda ka danna haƙƙi a lokacin, ya zama ba ruwa ba. Haka Imamu Malik ya ce. Ya ce hujja ta huɗu wanda yake cewa ba sallah sai da duhur, alwala. Ya ce a wannan hadisi shi ma ba mu fahimci wajabci ba. Da farko dai hadisin akwai Amru dan Shammar, shi kuma taruki ne. Hadisin akwai Jabir al-Ju'fi, shi kuma da'ifi ne. Yace to mu aje waɗannan gefe, mu kaddar sahihi ne. In mun tafi kan siharsa, yana nuna wajabcin salati ne kawai, amma bai ayyana lokacin sallah. Babu sallah sai da tsuhuwar alwala kenan, wasu salati alai da wato salati gare ni. Ce ta inda za ku gane ba wajibi ba ne, annabi san da ya ce babu sallah sai da tsuhur, wanda shine alwala. Alwala a sallah take ko a wajen sallah? A wajen sallah take. Ka taɓa fara alwala ba sallah ba alwala? To ko sake amsa mai in ji in tabbata kun gane me nake nufi. Nace alwala a sallah take ko a wajenta? To saboda haka Imam Malik ya ce shi ma wancan karafin zai iya zama na ba lalle a cikin sallar ba, inda da ya ce babu sallah sai da alwala, ita alwala ba a cikin sallah ake. Da haka shi ma wancan zai iya karɓar hukunci irin na alwalar, ya zauna ba lalle a cikin ta ba. Haka ce karina tana nuna rashin wajabci. Haka ce bai fahimci wajabci ba a cikin wannan hadisi. Dalili na huɗu, la salata liman lam yusalli ala nabihi, shi ma Imam Malik ya ce ai duka wannan ba ayyana sai a cikin sallah ba, ba ayyana lokaci ba. Manzo Allah bai ce liman lam yusalli ala nabihi fi salatihi. Ya kamata a bar lafazi yadda annabi ya bar shi. Yace to kuma duk da cewa hadisin ma da'ifi ne, kuma wannan bayanin da'af yana nan cikin at-Talkhis na Hafiz bin Hajar rahimahullah. Hadisi na shida, Imam Malik radiyallahu anhu ke cewa ba mu fahimci wajibcin salati ba cikin sa, wato a sallah. Ku dinga gane ana cewa wajibcin salati a gun Imam Malik salati wajibi ne, illa yana cewa ba lalle ayyana lokaci ba. Ka yi shi dai ko a yaushe ka yi shi, to ka soke wannan wajabci. Ayyana lokaci ake magana. Dalili marwacin hadisin kansa shine al-Imam ad-Daraqutni, bayan ya kawo shi ya ce as-sawabu annahu min qawli Abi Ja'far Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn alayhi salatu wassalam. Mafi rinjayen zance wannan lafazi ba na manzon Allah ba ne, lafazin al-Imam Abu Ja'far Muhammad al-Baqir dan Ali dan al-Husayn, lafazin sa ne. Zaka ce ba za a wajabta shi ba saboda ya zama asar ne, ba magana ce marfu'iya zuwa ga annabi ba. Hadisi na bakwai wanda annabi ke ce ajjala haza, al-Imam Malik ya ce shi ma ban fahimci wajabci cikin sa ba. Dalili ce ajjala haza, kawai abin da ya faɗa kenan. Ya ji ya yi sallah bai masa salati ba, sai ce yayi garaji, ya kira shi ce in ɗayan ku zai sallah, yayi wa Allah kirari, ya masa yabo, ya mun salati. Da wajibi ne sai ce kuma sake sallah, saboda bi ba kawai koya masa cewa ga wani abu muhimmi da ka bari ka dinga yi. Amma da wajibi ne ce sake sallar ka bate ba, ba abin da yasa annabi zai bar shi sallar sa bate ba, ya bar shi ya tafi. An gane ko? Saboda haka faɗinsa sun malyad'u ya ce na ƙarfafar wannan fahimta tamu. Sun malyad'u ya addu'a ba'du bima sha.
Da abin da ya ga dama. Ai ce addu'a da abin da ya ga dama. Ku kalli lafazi. Ya ce addu'a wajibi ce, suka ce ko kaɗan. To an gashi duka umarni. Ya ce mun salati yi addu'a da abin da ya ga dama. An wajabta yin addu'a tayya? Ba wajabta ba. To yadda ya yi umarni da addu'a, nasi ya nuna ba wajiba ba ce. Haka wannan umarni da salati ba zai zama wajibi ba tun da ƙarina tana ba su sikeli guda ne. An gane ku? Bugu da ƙari ya ce a ƙarshen hadisin na Khallad ibn Rafi'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ibn Mas'ud ya ce, idza qulta za au qadaita za ba qad qadaita salataka, in shi ta an taquma faqum. In ka faɗi wannan ka gama sallarka, in ka so ka tashi ka tafi kawai daga sadda ka gama wannan karatu, amma sannan ba ambaci salati ba. Yace to da haka faɗin annabi sallah ta cika ya nuna wajibi ne. Da yin salati wajibi ne ba zai ce sallah ta cika ba da ambatansa ba. Hadisi na takwas daga hadisan da suka gabata, wanda maza Allah ke cewa idan ka yi karanta tahiyya, idan ɗayan ku yayi tahiyya yayi salati gare ni ya ce, suka ce to ai gashi wannan umarni daga manzon Allah. Imami ya ce ai umarni da wajabci bai tsaya sai da sayin hadisi, yau da ababin falala ne, amma kuna magana wajabci ne, kun manta cikinsa akwai majahuli shine Harisi, cikinsa akwai da'ifi shine Ibn Sabbak. Ya za a tsaye da wajibi da da'ifin hadisi? Ku duba ku gani kafin a kafa malikiyar tankada da rare da aka yi, mutum ya zo kawai da kanzan kashinsa yana hayaniya hadisi hadisi. Da yawansu ba su san wannan maganganun ba da ake. Wadan mu musu adalci. Kawai gani suke a Abu Muhammad dangwala tawada yi kawai, tunda su sun gane neman kuɗi da addini suka zaci ma kowa neman kuɗi yake da shi. Ka san wanda maciji ya sa duk tsin ma da ya gani zata zai shi ne. Shi ne malam ce shi jahili yakan dafa kayi nai guba yana zaton alkaki ce. To, duka wannan mai sauƙi ne, bari mu hau tsauni, bari mu ɗauko sifatu salatin nabi, sifatu salatin Albani. Gaskiya, don ku ji inda rigimar take. Amma a gunmu dai da farko mun gama wannan zance, duk da hujjojin nan na imami radiyallahu anhu, saboda mu a gunmu kamar da na faɗa tun a farko, wanda ya fi maki a gun ban girma to a lokacin shine gwaninmu. Tun da cewa wannan abu annabi za a wata kuici, to mu mun wajabta shi a kanmu wajibi ne. A haƙƙin annabi ba wani abu mustahabi, saboda umarnin Allah, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Yin salati ba tauqiri ban shike na zama wajibi. Allah ya yi belin duk wannan dalilan, ya wajabta salati. To kan mu a gun salati ba malika ba ne, ko salati a sallah wajibi, wanda bai ba bai da sallah. Shafi awa ne mu a nan. To da haka yanzu ga wata yar daga mun yi ta tun a farkon ranar da muka fara karatu kan maganar sayyidina, saboda shi Gausun Lahi Azamu ya kawo sayyidina, an tuna ko? Ya kawo sayyidina can a farkon karatu, inda sayyidina Shehu Abdul Qadir yake cewa alhamdulillahi ala na'ama'ihi wa salatu wassalamu ala sayyidi anbiya'ihi. Su ba su yadda a salati a ce da annabi sayyidi anbiya'ihi ba, sai dai ka faɗi sunansa, ka ce wa salatu wassalamu ala wani. Ga yadda Albani ya shimfiɗi jama'a, ciwo na ƙin ma'aiki bala'i ne. Shi yasa Allah jalla shanu ya wani kuɗin goro ce inda shani aka dalili, saboda shi shani na ma'aiki maƙiyin ma'aiki kenan, bai da wani magani da zai warkar da cutarsa sai ukubar Allah. Abin da yasa na faɗi wannan, tun da shi Albani ya fara maganganunsa daga fara littafinsa har zuwa wato ƙarshe, wannan sifar sallar tasa da suke ciccika baki da ita, wadda bata wuce karan kaɗa miya kamar niyya fata-fata da ita, duk gashi ma bai san da ifan hadisan ba, bai san sahihai ba. Wallahi alazimi wani sha'anin Allah a garin binciken nan da gawo a cikin littafan, a cikin hadisan da ya kawo hadda maudu'i, a hadisan da ya kawo tatar fikira wallahi akwai maudu'i. Mai wuyar kawai a tsaya a bi maganganun daga asalinsu shikenan, sai ka gano duk inda shaidan ya kulla sharri. To.
Yanzu za mu yi magana kan salati, mu kyala waccan mas'alar za mu yi ta. Abinda nake cewa a nan, tun da ya fara littafin har ya gama, ba inda na ƙirga ya yi saɗara saɗara akan mas'ala ɗaya 67 tun da ya fara har ya gama, sai da ya zo kan hana aiwa annabi salati, sai da na ƙirga saɗara 67. Duk ta fi komai muhimmanci a gunsa a littafin akan kar a ce da annabi sayyidina a salati. Ita ya fi kowace jan numfashi, sai ne shi ne baitul qasida a littafin, saboda ya fi ba kowace muhimmanci, ya fi ba ta muhimmanci kan kowace. To saboda haka yau shine karatunmu, za mu kawo abin da ya kawo don masu ra'ayinsa mu ba mu hana su si ba. Matsalanmu da su da suka mai da shi annabi, bayan imani da sayyidina Rasulullahi sai ka yi imani kuma da annabi Albani. Ah, to ai inda ba haka ba jama'a, ai muna da yanci. Annabi Albanin nan fa duba yake a littattafai, sai ka ce mu ba za mu duba ba, tunda magana nan ba faɗa muke da ka ba, nuna ta muke ga littafi, in baka da shi ka je library ka duba, in babu ita ka zo ka ba mu amsa, ka wuce haushinka, in akwai ta ka haƙura. Waye Albani? Ba mu da yancin mu mai fahimta? To balantana kuma ma da ma a misali mas'aloli ne sauƙaƙa. Mutumin nan hari yake wa ma'aikin Allah, duk inda ka ji rigimar mu da shi har yi wa ma'aikin Allah. To saboda haka zan kawo ga lafuzan, ga sifatu salatin ga ta hannuna, ita ce ga ta. In wanda zai ce wannan yar jabu ce, kawo min sahihiya. Abin duk da ya faɗa gashi za mu kawo, kuma yadda yake gadarar ta haƙiƙi dan yana ta faɗa. Min mumayyizati kitabina haza ad-diqqatu fi tahqiq. To mu ma za mu yi duka a tahqiqin abin da ya faɗa, mu bi mu gani, in haka ne mu bi, me matsala a ciki? Ai ba wata matsala, ka bi gaskiya. Amma abin da ya faɗa ba haka ba ne, ba ruwana da zafin kan mabiyansa, ba ruwana da yawansu ko kuɗinsu. Wanda bai yadda da abin da yake kai ba yake tsoro. Mutum ya yadda da abin da yake kai, to ba ɗan da mace za ta yi naƙuda ta haifa ka ji tsoronsa kan gaskiya. Ko akwai shi? Ko ta haguguwa ku da za ta ba ku tsoro kan gaskiya? Ta dan ba ku imani da abin da kuke kai. To saboda haka ina gaya musu su ƙimar duk da za su kalle ta, su kalle shi da ita su kalla. Amma mu a sanin mu kuma haka yake gun Allah, bai kai Imamu Maliku ba, amma cike yake a littafin nan da ƙaryata Imamu Maliku. Shi ba a ga ya tsara ba, sai yau mu da ƙarni ɗaya haɗa mu da shi, mun yi mun sheki iska ɗaya tare, duka duka shekararsa 3 ko 4 fa da barin duniyar nan. Kuma su cin ma waye ce shekaru ne addini, a darama shekararsa miliyan da wucewa, Iblis ya girme shi. In dai jikan Annabi Adamu ne shi, kamin a halicci Annabi Adamu shekarar Iblis 300,000. Ko rigimar da aka yi tsakanin Annabi Adamu da Iblis a aljanna yau a tarihinta shekara 56,000, rigimar kawai. To shi ko shekarunsa nawa gaba ɗaya Albanin? Da haka idan shekaru za a bi a rayuwa, Iblis duk za a biya girma duk annabawan Allah. Ba wani mahaluki mai rarrafe a cikinmu da ya kai shekarun Iblis. Ka daina magana shekaru, ana magana addini, hujja ce addini. Kana da hujja ka kawo, baka da hujja kai shiru ka kau. Dakarun da annabi ya nannaɗa suka wuce gabansa dukkan su ba wanda ya kai shekaru na. Ba sai da Ali ne kan gaba har wafatin annabi shekararsa 33, ƙanina ne. Sauraka mahaukata su shiga taitayinsu, maganar addini ta hujja ce, ba ruwan addini da wani shekarun ka, shekarun kaɗan banza. Za ku dinga mutane magana yara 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 yara, fito wuce gaba yaran su bi kaman. Kana da abin da za ka wuce gaba yara su bi ka, ba ka da abin yi kau. To, a tara hankali ga abin da Albani yake faɗa.
Ya kawo magana salati ga ma'aiki, yake cewa alfa'idatu salisa, wasu fa'idodi ya cicciro a salati. Fa'ida ta uku, yarar ƙariwa da annahu laysa fi shay'in min lafzu siyada. Mun ga hadisai kowa ya gani, babu wani lafazi na siyada cewa da annabi sayyidu. ولذلك اختلف المتاخرون في مشروعية زيادتها في الصلوات الابراهيمية. Sau daga malaman ƙarshe ma suka yi saɓani kan mashru'iyar tsara ta a salatin Ibrahima. Wala tasi'ul majal illa linufassila qawla fi zalika, ba makawa sai mun yi bayani kai. Wa zakara man dhahaba ila mashru'iyyati ila adam mashru'iyyatiha, wanda ya tafi kan cewa ba shari'a ba mashru'iyya bace, ba shari'a bace yin ta. Ittiba li ta'limin nabi sallallahu alaihi wasallam al-kamil li ummatihi hina su'ila an kayfiyati salati alaihi salatu wassalam. Sadda aka tambayi manzo Allah ya zami maka salati, fa ajaba amiran bi qawli, ya amsa yana mai umarni, qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin. Walakinni uridu an aqula illa qurra'il kirami huna ra'il Hafiz ibn Hajar al-Asqalani fi zalika. Sai dai ni a nan ina son in ciro wa masu karatu ra'ayin al-Hafiz ibn Hajar al-Asqalani a mas'alar sawa annabi sayyidu a salati. To tarku dai dana to dan ya ce Ibn Taymiyya an san waɗancan nan ka ne, to bari a farauce mu da wanda muka yadda da ga ce bari a kawo mana ibarar Hafiz bin Hajar al-Asqalani bi tibarihi ahada kibari ulama Shafi'i tiljami'ina bain hadisi wal fiqh, saboda izinarsa ɗayan wanda ya haɗe tsakanin fiqh da hadisi a cikin malaman Shafi'iyya. Faqad sha'a lada mutaakhir Shafi'iyyati khilafu hadha at-ta'lim an-nabawi al-karim, ya yaɗu gurin wato majinkirtan malaman Shafi'iyya saba wannan koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Hafiz Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad al-Garabili, kaji hadda wani jirantawa, Muhammad dan Muhammad dan Muhammad al-Garabili ya faɗa a shafi na 790 zuwa shafi na 835. Wa kana mulaziman libn Hajarin, ya kasance almajirin Ibn Hajar ne. Qala rahimallahu wa min khaddihi naqaltu. Garabil ya ce daga rubutun Hafiz bin Hajar na ciro. Wasu ila ayin Hafiz bin Hajar, an tambaye shi amta Allah ya yati an sifati salati, ga sifar sallah salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama fi salati a sallah aw kharij salati ko wajenta, sawa'un ila bi wujubiha aw nadbiyatiha, shin wajibi ne ko kuma dubi ne? Hal yushtaratu fiha an yasifa sallallahu alaihi wasallama bi siyada, an sharɗanta a sifanta manzon Allah da cewa sayyidina, ka an yaqula masalan la musalli ala sayyidina Muhammadin aw ala sayyidil khalqi aw ala sayyidi waladi Adama, aw yaqtasira ala qawlihi, ko zai takaita da kan faɗin sa Allahumma salli ala Muhammad. Wa ayyuhuma afdalu, wanne ne yafi? Al-ityan bi nafsi siyadati li kawniha sifatun sabitatun lahu sallallahu alaihi wasallam aw adamu al-ityan bi li adami wurud zalika fil asari, shine sigar tambaya. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai amsa ya ce na'am, ittiba'ul alfaz al-masurati arjahu, bil lafza wanda aka rubuto shine mafi rinjaye. Wala yuqalu la'allahu taraka zalika tawadu'an minhu sallallahu alaihi wasallam, ba za a ce a wata kila ya bar haka dan tawalu'u ba, kama lam yakun yaqulu inda zikri sallallahu alaihi wasallama, kamar da bai kasance ya faɗi sunansa ba yana cewa sallallahu alaihi wasallam. Wa ummatuhu mandubatu ila an taqula zalika kullama zukira, ita kuma al'umma an so ta yi haka duk sanda aka faɗa ko an umarce ta. Li'anna naqul law kana zalika rajihan, da wannan abin rinjarwa ne, la ja'an sahabati summa littabi'ina, da sahabbai sun yi, da tabi'ai sun yi. Wannan na kifi shay min asari an ahadin min sahabati, ba wanda muka gani daga sahabbai ya ce da annabi shugaban mu, wala tabi'ina, ba wanda muka gani ya zo salati ya ce da annabi shugabansa. Lahum qala zalika ma akasarati ma warada anhum min zalika, tare da yawan faɗar sunan da suke da salatin. Wa hada Imamu Shafi'i, ga Imamu Shafi'i ala Allah darajatahu, Allah ya kara masa kan bama daraja. Wa min aksar nasu ta'ziman lin nabi, tare da yawan ban girman sa ga annabi. Qala fi khutbati kitabihi allazi huwa umdatu ahli madhhabihi, ya faɗa huɗu littafin sa wanda shine majinginan malaman mazhabin sa, Allahumma salli ala Muhammadin ila akhiri ma adahu ilayhi ijtihadu ko addahu, zuwa ƙarshen salati bisa yadda ijtihadin sa ya kai shi. Wa qawlu kullama zakarahu zakiruna wa kullama ghafala an zikrihi gafiluna, wa ka'annahu istanbada zalika bil hadisi sahih allazi fihi, kai ka ce ya ciro nan ne daga hadisi sahihi wanda ya zo cikin sa, subhanallahi adada khalqi. Faqad sabata, ya tabbata annahu sallallahu alaihi wasallam qala li ummil mu'minina, ya ce da Ummul mu'minina wara'aha qad aktsarat at-tasbiha wa adalatuhu, ya ga ta wata tasbihi ta tsawaita shi. Da qad qultu ba'daki kalimatin, na faɗi wasu kalmomi a bayanki, law wuzina bima qulti lawazanatuhunna, da za a kamarta da kalmar da kika faɗa da ta fita su ta wato ta fita ki mai yawan nauyi.
Ni kuma ta ɗaya ce. Fa zakara zalika, ya ambaci haka. Kana sallallahu alaihi wasallam yu'jibu hul jawami'u min ad-du'a. Ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato zance wanda yake a dunkule na bashi abin nan sha'awa. To wannan shine lafazin da ya kawo. Amma yana daga rashin bawa haƙƙi, wato ilimin haƙƙinsa bisa amana. Ya kamata ya nuna maganar Hafizu ta cika a nan. A kawai sai full stop ya ci gaba. Matsala take nuna duk abin da biyo baya ma na Hafizu din ne, in ya samu mai ƙarancin hankali. Amma mu daga tamyizin mu mun gane iya nan ce ta Hafizu din. An gane wannan tasa ce ci gaba, amma bai nuna ya gama ta Hafizu yana tasa ba. Dan a burinsa ɗauka duk abin da zai kawo a bayan ma na Hafizu din ne. Wa qad aqada al-qadi Iyad baban fi sifati salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi kitab Shifa. Alqali ya kudura babi guda a cikin Ashifa. Wani ƙarfi asaran marfu'atan an jama'ati min asabati wa tabi, ya kawo asaru da aka rawaito daga jama'ar sahabbai da tabi'ai. Laysa shay'un min an adin an saba min asabati wa ghayruhum lafzu sayyidina, duk ciki babu inda aka ce sayyidina, babu. Min hadisu Ali annahu kana yu'allimu kayfiyata salati ala nabi, ciki akwai hadisin Sayyidina Ali yana koyar da su kayfiyatar salati, yadda za a yi annabi salati. Sai Sayyidina Ali ce Allahumma dahiyal madahuwati wa bari al masmukati. Kun gani jama'a, sai ce wajen ba da kulubi ala fitrata ya shaqiya wa sa'ida, sai ka ij'al sawabiqa salawatika wa nawami barakatika wa za'id tahiyatika ala Muhammadin abdika rasulika al-fati lima ubulika. Ina masu mata salatul fati? Ga Albani ya kawo salatul fati a cikin sifatu salatul nabi. Jama'a, ina masu musayin wani salati ba wancan na Sayyidina Ibrahim ba alaihi salam? Ga Albani dole ta sa shi ya kawo. Tambayar mu ta farko, sun yarda da waɗannan salatan? Kun ga min jabi ka addini ta Balarabi, zan baka rance aljihunka, in ka so ka biya, in ka so ka ci. An ce Alƙali Iyad ya ce ba bai da yadda Alƙali Iyad dan gashi kawo da'iyal madhuwat, ya yarda da ita? Wallahi bai yarda da ita. Ya kawo kuma alfati lima ugulika. Su kuma ga abin da suke faɗa, aina ta zuwa, aina ta zuwa, ga ta a ciki. A nan kuma nake son ɗan jan hankali a munasabar zuwan salatul fatihi. Duk da dai magana bata tabbata ba gare ni, amma saboda makakin da take min da tukuki da kuma ƙoƙarin ja hankalin ƴan uwanmu masoya, masoya annabi da farko, masoya auliya'ullahi, so na gaskiya, ba so na ƴan jam'iyya da siyasa ba. Duk wanda yake auliya so na jam'iyya da siyasa, wannan shi ma ya san babinsa. So yake musu na garabul hayatid duniya, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi. An kama magana irin wannan a wancan karan na watsar da ita, cewa wani mutum ya yi muhadara a Gwammaja, ya ce sanda Shehu Ahmadu Tijjani ta fi Shehu Abdulkadir dubu. To ban so a kan kasa ɗin ba saboda magana ba na santa ko ba ta da amfani. Kuma mun sani cewa kowa ya wannan magana ta agun ƴan uwan mutum Tijjana masu hankalin ciki za su gan shi mutumin banza, saboda mai wulaƙanta Allah yi. Ka ce bin Allah ƙarya ne, sanda da ba taɓa kwanta ta gaida Allah ba, ta bi wanda duk duniya ta yadda bin Allah yi kima kamar sa dubu. To sai ji aka zo min da wata magana cewa me maganar nan ba kuma yin wata ma. Ya gangaro daga kan maganar sandan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu, ya ce ma duk ba Tijjani ba shi ba, waɗanda suke gabansa yake gaya musu suna da darajar kamar Shehu Abdulkadir dubu a lasifika a gaban jama'a. Bai san suwaye ba tare da shi ɗin nan, da murtaddai da mushrikai cikinsu da fasikai da fajirai ba ruwansa. Ya kuɗin goro, ya ci albarkar intisabi ga Shehu Abul Abbas, ya ba su darajar fiye da Shehu Abdulkadir dubu. To jiya da aka kan nace ku kan ƙasar wannan magana mai nauyi ce, saboda zan ladabtar da shi da maganganun Shehu Tijjani, dan bai san Shehu Tijjani ba, kuma kowa ya faɗi wannan ƙarya yake, ba Tijjani ba ne. Kuma wallahi tallahi billahi a lahira ba shi ba hanyar Shehu Tijjani. Wanda duk ya faɗi wannan, kuma daga littafin Shehu Tijjani zan tabbata mai wannan, ya tabbata ƙarya yake, murtaddi ne. In ma yana ɗariƙa ya batta yanzu sai ya sake karɓa, amma Shehu Tijjani ya fatali da shi, ya kore shi. To amma ba zan faɗi komai ba sai in ƙasar ɗin ya zo na ji. Da haka wanda suka kawo maganar sun kawo wancan karan suka kuma kawo. To kuma sannan abin da nake son in ce da ƴan uwa, irin wannan al'amuran zan ja hankalin mu gare su, ko mu gyara ko Allah gyara mana.
Allah fa lam yalid wa lam yulad, ya ba ba haife shi. Haka ne da mu dinga wannan harbi, Allah ya fushi da mu ya baza lamarin, gwamma mu biyayya ga dokokin shari'a. Duk wanda Allah ya girmama mu girmama shi. Ba ɗaukaka Shehu Abdulkadir ba ne in ka wulaƙanta Shehu Tijjani, wulaƙanta Shehu Abdulkadir kai. Haka zalika in ka wulaƙanta Shehu Abdulkadir, kar ka zaci yaban Shehu Tijjani kai, wulaƙanta shi kai. Ya kamata mu san wannan. Kuma wanda yake wannan magana, in masoyin Shehu Ahmad Tijjani ne na gaskiya, akan wulaƙanta Shehu Abdulkadir ƙaunarsa ga Shehu Tijjani za ta bayyana? Amma nan marar an yi ƙasar an cika garin da ana cewa da Shehu Abul Abbas dan 419 yayi gum, sai a yanzu zai nuna cikin mutum da Shehu Abdulkadir shine daga Shehu Tijjani. Ƙasar ɗin da aka kamo su mutan gwamnatin ne suka kawo, kuma wallahi tallahi adarawa ne, amma Shehu Abul Abbasi aka keta suka kawo. Sannan an yi wannan tija-tija ɗin, mutane ba su gane al'amuran da ake ba. Magana ma ba kan Ƙadiriya take ba, wanda na ce a aji, na ce magana kan ɗariƙa na aji ta gefe, tunda mutane sun nuna ba su san me muke ba. Mu bai dace ba ka san kimar abu ka dinga wulaƙanta abu. Manzo Allah ya ce wulaƙanta ilimi ne ka zantar da shi wanda ba ahalinsa ba. Abin da ya zo a ƙasar ɗin a ɗan jiyar da kutun da yanzu munasaba ta taso dan mutane ku dinga fahimta. In ba jama'a cin mutuncin ya yi yawa, ya ɓaci, amma tun abin da ya haɗa a ƙasar kuma ina son dinga haska yan uwa in sun jera wannan yanka tokarar su datse su ce kai tsaya, ba wannan ne shi san Shehu Tijjani ba, ga abubuwan da suke damun musu za ka fito kai magana kai, muka san kai na Shehu Ahmad Tijjani ne radiyallahu anhu. Abin da ya ce shi mamaki ma yake yadda Shehu Ahmad Tijjani ya zama cikin gama garin musulmi. Wallahi abin da ya faɗa ya maimaita fi sau huɗu, sai da aka kawo yana nan kasa, shi kuma aka kawo raddi a nan. Ya ce in ka koma ta janibin ilimi za ka samu jahili ne, wal iyazu da kansu alfahari suke iyakacin sa risala, har a gunye kuɗin goro ya ce a nan waye bai san risala ba. Kun ga a nan duk kun da shi, bai je ga lawali ba, bai je ga askari ma bai sani yana nan. In ka koma ta janibin salaha, miye salaharsa? Wal iyazu billah a bakinsa. Wai ya fara da yin damfara, ya buga kuɗin jabu, ta tashi an kama shi ya kurkuku, ya koma bayan ya fito ya koma fashi, ya shiga dawa yana fashi. Wani sarki ya hari ya kama jama'ar sauran yan fashin, shi ya gudu, ya koma dawa ya sake kamanni ya dawo cewa ne. Haka fai faɗa kasa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To da Allah jama'a mu mai da hankali kan abin da Allah da Annabi zai yaba, za su yaba mana. Mu mai da hankali kan abin da Shehu Abul Abbas Ahmad Tijjani da Shehu Abdul Qadir suke jiran mu yi a matsayin mu na ƴaƴan su a yau. Ba mu ta zaran boto gumbin gwamnati a gindi tana mai da mu karan kada miya, tana wasa da hankulan mu saboda dan wani abu da tinkan a haifi uwar mutum muke samun sa. Mu shiga taitayin mu. Na tsaya iya nan. Mu koma kan maudu'in mu. Ya koro zantuttuka har inda yake cewa wa Abdullahi bin Mas'ud annahu kana yaqulu Allahumma ja'al salawatika, an ji ko wa rahmataka ala abdika rasulika Imam al-khair wa rasulur rahmati al-hadisa. Daga Hasan al-Basri annahu kana yaqulu man arada an yashriba bil kas al-arwa min hawd al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam fa yaqulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji. Ya koro zance jama'a har zuwa ƙarshe, wanda ina ganin za mu koma kan raddin kai tsaye, saboda dai mun faɗi mahallin shahidi shine cewa duk nan ragaitan da yake yi cewa salati ba za a ce da annabi sayyidina ba, ba za a ce da annabi sayyidina ba. In ka ce da annabi sayyidina kai dan bid'a ne. To shine cikakken dan bid'a. Cewa da annabi sayyidina a salati sunna ne.
Da haka za ku ga mu kadara mu ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sabiqil ya isa iyaka. Tijjana su ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ya isa iyaka. Mahallin shahidin mun faɗi shi. To mu ba za mu fasa cewa da annabi sayyidina ba. Ga yadda zancen yake. Ya ce da'ifi ne a hadisin Abu Ibn Majah shine na 191. Yace Alqadi Isma'il al-Maliki, dan kuka sai kuma komai da magana zuwa gare mu saboda abu ne da yake san lallai sai ya farauta. Zaka ce Alqadi Isma'il al-Maliki a shafi na 58 ya ce isnadinsa da'ifi ne, domin Mas'udi sunansa Abdurrahman ibn Abdullahi da'ifi ne saboda ikhtilati, ya samu rikicewar hadda ta ko kuwa kwakwalwarsa. Wanda ya rawaito wannan asari gun Ibn Majah shine Ziyad dan Abdullahi al-Bakkai al-Kufi. Ga abin da Ahmad dan Hanbali yake faɗa, dukkan maganar shi wato mujaddidi ce Shehu Albani. Yace Ahmad dan Hanbali ya ce man sami aminu bil Kufati wal Basrati fa sama'uhu jayyidun. Wanda ya ji hadisin wato shi Bakkai a Kufa, ba Bakkai ba Mas'udi, Bakkai almajirin Mas'udi din ne. Wanda ya ji hadisin sa a Kufa ko ya ji hadisin sa a Basra, to duk wannan hadisi jayyidi ne sahihi. Wal Bakkai kana qad ba adara wa kharaja yaduru ma Muhammad ibn Ishaqa. Amma shi wannan Bakkai marwacin hadisin wanda Ibn Majah ya karbo daga inda Albani ya ɗauko kuncin raunin hadisin shine shi Bakkai saboda kwaɗayin cirar ilimi gun Muhammad ibn Ishaqa ya sai da gidansa. Da ya sai da gidansa ya bi shi, sadda malamin zai wuce sai ya bi shi, suka dinga yawo har sai da ya gama ji wannan hadisi, ya gama ji littafin gaba ɗaya a gunsa, hatta sami aminu kitabahu. Summa qadima Baghdad fa haddathahu, thumma raja'a ila Kufati fa mata biha sanata 183 wa mi'atin. Ka duba Tahzibul Kamali kamar yadda ya faɗa. Dan haka ba a san shi yaushe ba ka iya ji hadisin nan ba, bin sai suka ta yawo. Saboda ka tayi ya banda ya bi shi. Bayan barinsa Kufa ya zauna Kufa, ya koma Basara ya zaura, ya ba Basara ya shiga duniya. Shi ko Bakka'i saboda kwaɗayin ya ci gaba da jin hadisansa ya sai da gidansa ya bi shi. Subhanallah. A ba wannan ne laifin ba. Ai bayan ya bar Kufa ya bar Basara ya shiga duniya kuma ya je ya haukace. Shine magana ikhtiladi, ya rikici, kwakwalwarsa ta juyi. Shi kuma Bakka'in nan na tare da shi, shi liƙe mai ya sai da gidansa ya bi shi suka yawon duniyar tare. Don haka ta ya za a gane hadisan da ya karɓa ne a Kufa da Basara ko wanda ya karɓa ne can bayan malamin ya haukace? Kun gane yadda karatu yake? Sau da aka yi ce to hadisi ya shiga cikin tsammanin warabbuka. Duk ba hadisin ya fita gaba ɗaya isnadin. Wannan ce illar da ya ƙoƙarin ƙwaƙulowa ya jefa hadisin da ita, saboda a ciki an ce da manzon Allah sayyidul mursalin. Wannan hadisin da na kawo muku, ai da suke babu inda aka ruwaito, ba inda sahabbai suka faɗa, ba inda tabi'a na ce ƙarya kuke. Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito sayyidul mursalina a siga salatin Ibrahim, kuma na kawo muku na faɗi maraji'una ta haka ne. To shine yanzu suka bullo da cewa ai hadisin da'ifi ne. Da sun ce fa babu. Me yasa tun farko ba ku ce akwai ba amma da'ifi ne? Kuna ji ko? To jama'a, malamai sun bi wannan zance na Albani, sun samu ko dai yana sane taki, kin Allah kenan da kin gaskiya, ko kuma rashin bincike ne kai shi ga bata. Ni na fi zaton haka, domin shi wannan hadisi Ziyad ibn Abdullahi al-Bakkai ba shi kadai ya rawaito shi ba, ballantana ba shi kadai karbo shi daga Mas'udin wannan, daga almajiran Mas'udi wanda suka karɓa a Kufa da Basra akwai Abdullahi ibn Raja'in al-Basri, mutumin Basra ne. Hadisin sa Tabarani ya kawo shi al-Mu'jamul Kabir juz'i na 9 shafi na 115. Almajirin Mas'udi ne a Basra ya karɓi hadisai gunsa. Kun ji ɗaya? Bai bi shi yawon duniya ba shi. Daga almajiran Mas'udi akwai Ja'far ibn Aunin al-Kufi. Shi kuma in kana son hadisin duba Ad-Da'awatul Kabir na Baihaqi hadisi na 57 zaka ga wannan na Sayyidul Mursalin.
Daga almajiran Mas'udi, Abul Fadl ibn Dukainin al-Kufi, a Kufa shi kuma ya karɓi hadisi gonsa, bai bi shi yawo ba. Ka duba cikin Al-Mujamul Kabir, hadisi na 8594 zaka ganshi. Sayyidul Mursalina duk agun Mas'udi aka karɓa kafin ya haukace, a yadda ya faɗa. Tunda da kansa ya faɗa, Ahmad dan Hanbali ya ce duk hadisan da aka karɓa gunsa a Kufa da Basra yana cikin nutsuwarsa, bai rikice ba sai bayan ya batta. Daga almajiran Mas'udi, Abdurrahman ibn Ubaydin al-Basri. Abdurrahman ibn Ubaydin al-Basri, maula Bani Hashimin, Abu Ala ya kawo hadisin sa, shine hadisi na 5267. Duka waɗannan a tsakanin Kufa da Basra suka karɓi hadisi gun Mas'udi qabla an yahtali'a. Na Albaniyawan suke. Ha? Hal min mujibin? Ainakum ya albaniyuna, hal min mujib? To idan ma akwai mujib din, muna gaya ma yadda Hariri ya faɗa: rub najiban awad mujiban litara ajiban. Inda mujib din, ba mu ce muna da jiniya ba, ba mu da kuɗin da za mu yi live program na siyan ma a sa awa ɗayan ko rabin awa, ba mu da su. Amma mun mallaki hujjar da ba Albani ba ko Buriɗani ne, mutum ba yadda zai damu. Naira ba ta isa ta motsa mu, mulki bi isa ya girgiza mu, gadara mai gadara ba za ta samu za kuɗa nan da can. Ko da adda ko da mashi, wardin ko buhun naira aka bani, ko da adda ko da mashi, idan kana shakar batun ga ka zo ta bani ka jarraba na. Ai, ku saurara, ku saurara, ku saurara. Kun yi garajen kabara, ba ku san amshin ba. Ai ya kamata ku san amshin dan ku amsa. Na fito yawo gaba gaɗi, babu mai iya jijjiga ni. Gaba gaɗi, babu mai iya jijjiga ni. Na fito yawo gaba gaɗi, babu mai iya jijjiga ni. Abin da muke faɗawa ‘yan barandan ɗin shaiɗan, hannu ɗaya musu yawa. Billahi al'azimu, duk fitinar da muka damƙe sai dai ka aje kwadanta, amma wallahi manufasarka ta tare kenan, ranka fita zai, ko kai ko waninka ko kuɗinka ko mulkinka, ba mai karɓa. Yi gaskiya kawai, ta za ta karɓe ka. Ita kaɗai ita ce mafitarka, ba ka da wata mafita ba ita ba. Muna faɗar wannan ba magiya muke ba, ba magiya muke. Mun isa mu shiga turnukun da ɗan Abdullahi shugaban halitta Allah ya shiga? Eh, da ta yi daren kure ba a saukar da mala'iku ba. Kuma wannan rintsin dole ne. Hatta idan ta yi asar rasulu wallazina amanu atahum. Kuma Allah ya ce ta yaqula rasul wallazina amanu ma'ahu matani ala inna nasrallahi. Wallahi duk addinin da ba turnuku ba addini ba ne, wasa ne. Duk tafiyar da ba gumurzu cikin ta, babu gwagwarmaya, daudanci ce. Dole ake. Muna murna, mu ba ma fatan addina a daɗa faɗaɗa da'irar makirci. Za a same mu masu dauriya, za a same mu masu juriya, za a samu masu ƙirjin zaki, masu banka mu banki. Kadan suka tattaro suka tabsa yaƙi, aka yi nasa waila Allah su bar shigawa. Kakan gasu sai ka ce an watsa garke, A san da ya yunkura ya kwarara tsawa, ya zoki Ubayyu, take a nan ya shure, ya hauri ƙasa yana mummurginawa. Rukanatu wanda shi suka ce matsauni, saboda tudu tsawonsa kamar fatalwa, da gigiwa ta sashi ya yi manzo, gidan ya maraita shi kwaikwan kushewa. Da na tuna turnukun da agar Hunainu na kan ɗimauta domin tausayawa, mazaje sun dugun zo masu in ka watsi, fagen daga Mustapha sai kafirawa. Ya zabura nan yawo ga alfadararsa domin su duldulu, babu da maza kudawa. Yana tabbas Muhammadu annabi, yana ta faɗa yana zazzagayawa. Kana ci aikin banza ne, tuwo kawai muke ci mi kashi kamar ka. Man anta wa man takun wa man yakunu ma'ak, hiyyu bin bi laka ibn laka sailul arim khusala. Man yakunu wa man kan. Khudh bil qawiyyi fal qawiyyi ya afa'a, wala an tasma'a bil mu'ayyidi khairul laka min an tara. Idza balaga as-sabiyyu lana fidaman takhirru lahu al-jababiru sajidina. ولسنا نخاف الحرب من قتل بعضنا، فذاك المنى من نال ذلك قرطسا. وما نيل في جيش الفتوح وناوه دليل بكون النصر في ذا مؤسسة. وماذا فكم يوم بكن متنكري وقيدا ودنجي دي وجوه الأدو ساء وبنبر ببازو زي لماذا مريبهم كانوا موجود دل سلمان تحدثا. Mu ba ma cikin masu tsoron yaki, baka san su a ƙarƙashin ka ba. Sau fatara izan jalal gubaru abarasun ta taka amhimaru. Sau fatara izan jalal gubaru abarasun ta taka amhimaru. Ka ja shiriri ja jikinka, ka ja shirbuci da hayaniya, shirbuci da haniyar banza da wofi. Masu damfara ne suka samu damar ci daga aljihun al'umma, shi kenan tsaje. Mu koma kan abin da shi muka gane, in mutum ya isa ya shigo wannan fagen, in mutum ya isa wannan fagen zai shigo ya nuna shi ɗan ɗariƙa ne, ya nuna gidansu ya haife shi shekara 300 yana ɗariƙa. Ba ƙaryar banza da wanki da damfara da rigingimun duniya, baka zauna da ubanka lafiya ba, baka zauna da shehunanka lafiya ba. Ka zama tsohuwar guzuma, sha sha sha, talauci yana yawo da kai, ka karya jarin tsohonka. Gidan mansa ya ɗaga ya siyar, investment ɗinsa ya ɗaga ya siyar, baya jidda ya ɗaga ya siyar, kuma yanzu ya koma saboda bala'inka gadin gidan abinci yake. Allah ya saka mar. Kanmu za ka huce, sannan ka nemo. Wallahi abu ne wannan tafiye daga Allah, ɗan duk da yake zai iya taratar ya su ba mamakiya. Ƙadiriya ba wasa bace, a aiki ake sanin baƙadiri. Ga dagar da ake ta ƙadiriya ba a gidan gwamnati ake dagar ƙadiriya ba. Fito ka shigo, jama'a sai su dafa maka, ka sa suka hana. Amma ka zama rugalauma, juye a masai, buga-buga, wanka-wanke, cuwa-cuwa, shirme. Kai za ka fito gana rashin kunya, waye kai? Ku ƙadiran ku kuka sa aka yi haka, da ba ku san suwaye mu ba, ku ce wasa da mu. Da kun ba mu haƙƙin mu bai isa yi wannan abin da ya ba, billahi. Ya kamata Allah ya baka ka girmama. Ku kuke keta mu kan ɗariƙar, kuma mu muna kishinta. Zuciya ta ce in bari da, amma haka za a murƙushe ɗariƙar. In rigimar ta taso ba abin da za ku iya mata, sai an lafa gari ya yi lafiya, kuma za mu kuke yaƙa. Tun a farko me aka yi? Har abada ba za ku gane ba. Kan kalma ɗaya biyu ko wani abu da aka yi mutum bai fahimta ba, ka kama farcen ka ka karya. Dole in faɗi wannan.
Saboda akwai gabar da ya wajaba a yi magana. Waye wannan shiriritar? Waye shi? Ana magana ɗariƙa kadiriya, ɗariƙa kadiriya dabaru ce ko wayo? An ji dabaru na wayo na rayuwa kana da su, amma baka san kadiriya ba. Wanda aka ce tarihin Shehu Umar Futi baka san a ina yake ba. Ka burgice tambaya ɗaya. Mu a tambaye mu tarihin Umar Futi ba sai mun faɗi littafin ba. Mu faɗi wanda ya haife shi da inda ya haife shi da yadda ya tashi da yadda ya rayu. In kuma maraji'u ne mu ta gaya mutum har ya gaji da ƙirga. Inda rigimar take kenan, ka faɗo fagen addini tambaya kadai ta ishe ka. A nan za ka nuna kai ɗan ɗarika ne, ba ka dinga a lokaci kaza mu aka tura gidan gwamnati, ba ruwan ɗarika da gidan gwamnati. Kai ta shafa wannan, ka je ka nemi kwangila kai damfara ka bugi hanci, kai ka iya wannan. Amma ya kamata mu shirya tafiyar mu, saboda mu muna ganin abin da ku ba kwa gani. In kuma jama'a suka ci gaba da butanci, addini na da faɗi. Abin nan dan Allah muke, amma in butanci yawa sai mu aje shafin ɗarikar mu ci gaba da tafiya har san da aka wayi gari ba ita, kowa ya yi a ɗaki. Me zai hana a yi haka? Ana haka. Wanda aka ja ɗin suke cin, da wanda aka ja wani yana rubabbiyar ladiba duwawu, wani yana hawa tsohon besba, wani yana yawo da hudajjen takalmi an bashi 86. Za a zo a tara su su yi rashin kunya. Waye malamin duk a wanda suka haɗu? Na ƙalubalance su, kuma duk cikin su waye ɗan ɗariƙa, waye san ɗariƙa? Yadda ya faɗa magana ce ta nassi, inda wanda ya san ɗariƙa a cikin su. Na fara da maganganun shekaru da su nake su ji ni. Na yadda ban da shekaru, amma na gaya wa mutum in aka lale uwa ana dara uwa kan zaɓi. Kaf ɗin wanda duk ya shiga gun, da wanda ya magana da wanda bai ba, ƙarya suke, ba su san ɗariƙa ba. Da batijjanin da yake gun da bakadirin da yake gun, ƙarya suke, ba su san ɗariƙa ba. Ni gani na faɗa a sa ranar ai kiran, ba sai ka yi dabaru, ka yi program live na ƙoƙarin jan jama'a da ƙaryarai, ka buga sunan mutane. Ni zan faɗa da sunana, jama'a ku zo, za ka ga ɗan adam kamar ruwansa. Ka tara waɗannan malaman ƙaryar, ka tara su kaf, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba su isa kumce daga dankata ba. Kuma kaf ɗin wannan tsofaffin da aka tara da suke kiran kansu tsofaffi, ba ɗaya da zai amsa tambayar da zan gabatar da ita kan ɗariƙa. In sun san ɗariƙa su fito su nuna muku mana jama'a. Sai a yayin da suke ci da ɗariƙar ake ba su ɗan abin batarwa, za su fito su kikkima naɗin ƙarya, su zo su yi layi akan tebur, wai sun fito su yi sulhu. In sun san ɗariƙar, ga a fagen da ake rigimar ɗariƙa su fito su gwada. Waye ɗan ɗariƙar abu? Waye ɗan ɗariƙar abu? Bi da su nake, da manyan nake. Za ku sai ɗariƙa, ɗariƙa ko tashi na jan ayar sulhu. Kun san ayar sulhu? Tafsiri nawa kuka karanta? Malamai mufassirai nawa kuka sani? A qawaidul usulun nawa kuka sani? Shi yasa na fara da magana shekaru. Wanda yake ganin shekaru ne suke, ya fito, ya fito mu kawaitar da shi. Dan da ya haifa sai ya rena shi, na rantsa da girman manzon Allah. Ƙaryar banza, ƙaryar wofi. Ito idan mu buɗe ke mu. Ku je ku ta tazarcen ku, babu abin da ya shafe mu da ita. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, sulhu na gaskiya shi zai kashe wutan nan. Tana nan kunna duk da an ji mun yi shiru kwana biyu, saboda muna da abin yi ne, mun san akwai lokacin da za mu rura ta wutar daji ta tashi. Wannan rashin mutuncin ba za a kuma maimaita shi. A gyara hankali, a gyara hankali, mu dawo kan aikin da ci ɗariƙa ta sani, wanda ba taɓa jin mutum a wannan fagen ba, ba taɓa ganin rubutun mutum ba, duk shekarun da yake da aure na da su, ba taɓa taka ɗariƙa mutum ya fito ya iya yin wani abu kai ba, sai ci da ita. Yanzu jakar ta barke, dama ta samu, ana neman ina yan hamburin haya a san musu ta faɗa. Shine za kowane gaula sai na wani naɗin banza, ya wani gammo, wani tardan banza a kansa, ya je wai ga malami, malamin ƙarya, malami kanka fanko ba kawai a cikinsa sai labarai. Babu mutlaqi, babu muqayyadi, babu nasihi, babu masuwi, babu mutsalahu, babu qawaidu, babu arabiya, babu luga, babu mantiki, babu nahwu, babu balaga, babu taqiqi, babu taqiqi, ba komai a kwakwalwarka. Malanta ƙarya ce da ka naɗa tarde aka kawai ka tashi wani gamman banza, Sai ka je ka ce ka da'awar malanta, zo zauna a turba ka nuna kai malami ne tukuna, sannan ka fito ka ce ka zo a yi sulhu da kai, an yi sulhu da an san da wa aka yi. A tara hankali. Wannan hadisi na cewa da manzo Allah sayyidu, zan bullo Albani ta bayan gida. Shi kansa ya yadda sahihi ne, makareci addini. Shi kansa Albanin ya yadda hadisin sahihi ne. A tara hankali aji. A silsilatu al-ahadith sahiha, juz'i na 6, shafi na 2, hadisi na 1702, ga abin da yake cewa, kuka tarjama ta 1702. Amma Mas'udi, shi Mas'udi wanda wannan muke magana kai, wannan fa Albani ne. Fa huwa in kana qad iktalada fa huwa sahihul hadisi. Duk da ya sami rikicewa, hadisin sahihi ne. Idan haddasa qabla al-ikhtilafi, idan hadisin ya faɗe shi kafin rikicewa. Wa dariqu ma'rifatu zalika, hanyar sanin wannan, an-nazaru fi rawi anhu, a duba wayar waito hadisin. Fa idza kana basariyan, idan marwacin mutumin Basara ne, au kufiyan, ko marwacin mutumin Kufa ne, kana sahihan hadisuhu, wannan hadisi ya zama sahihi, li'annahum haddasu anhu qabla ikhtilatihi, domin mutan Basara da Kufa sun karɓi hadisansa kafin ya rikice. Dan littattafan da ya so ya duba ya duba, duk littattafan maraji'u da zai duba. Ga waɗannan malamai na kawo su. Da farko na faɗi Abdullahi bin Raja'in, mutumin Basara ne. Na faɗi Ja'far bin Aune, mutumin Kufa ne. Na faɗi Abu Na'imin Al-Fadl ibn Dukayn, mutumin Kufa ne. Na faɗi Abdurrahman bin Ubayd Al-Basri, mutumin Basara ne. Bai faɗi ba. Ya ce hadisi ba wancan malami da ya karɓe shi ba a san ina ba, wato Bakka'i ya bi shi yawo, ba a san wata Iliya rikice karɓa. Ga mutum huɗu rigis da almajiran Mas'udi ne, biyu sun karɓa a Kufa, biyu a Basara. Shi kuma ya dawo a juz'i na 6, shafi na 2, lamba ta 1702, ya ce duk wanda ya karɓa hadisin Mas'udi a Kufa ko a Basara, hadisin sahihi ne. Ina Albani yawon suke? Shi kan zama ƙaryaci ya sa hadisin bai sani ba. Mu aje duk wannan, mu ce ma ba duk wannan, muna da wata hanyar da za mu bi. Da wata na ji mutaba'ar da hadisin da yake da ita, sahihan mutaba'o'i ku bi daga su. Akwai mutaba'a ta Abdurrazzaqi a Musannaf, ya kawo mutabar hadisin Sayyidul Mursali na gu biyu, hadisi na 3109, hadisi na 3112 daga Abdullahi bin Mas'ud, tana nan cikin Abdurrazzaq, ba ta hanyar Mas'udi ba, mutaba'a ce. Kuna ji ko? Akwai mutaba'a ta biyu, Tabarani, Al-Mu'jamul Kabir, juz'i na 9, shafi na 115, shine hadisi na 8595. Ciki akwai riwayar Ahmad ibn Mani'in a Musnad nasa, naqal, wato ba a musnadin na ganta ba kai tsaye, a Ithaful Khiyaratil Mahara na Busiri, ba mallam Muhammad al-Busiri ba, Busiri hafiz malamin hadisi, juz'i na 4, shafi na 2, raƙami na 176, ya kawo mutaba daga Abdullahi bin Umar, duka hadisin ala sayyidil mursalina, salatin Ibrahima. Duk ina binciken da Albani yake gadara yayi, duk bai san waɗannan abubuwa da hiko karan kaɗami a cikon gari kamar ni bai wuce gansu ba. Zo duk ku ci gabari da wani fanko Albani, Albani, Albani. Za ku dawo ku girmama manzon Allah, ku girmama manzon Allah. Duk mu aje mukaddara duk ba mu da wannan, muna da wata hanyar da za mu bi. Da waye kafa hujja a farkon maganar? Ba Alƙazi Isma'il al-Maliki ba ne? To ya makara. Ya kawo isnadi hasani, shi Isma'il al-Maliki din ya kawo isnadi hasani, wanda ya ce hasani ne, kuma Albani ya jira kansa a nan. A can ya jinjina wa Isma'il al-Maliki, ya yadda hujja ne, kuma da ya kawo abin da baya so ya gwara mai, da ya kawo isnadin sai ya ce da'ifun. Wannan hadisi ne Isma'il al-Maliki duk da ya ce hasani ne, da'ifi ne, domin shi Yunusa, wato marwacin hadisin kenan, maula Bani Hashimin, me illarsa? Lam a'rifuhu, ni Albani ban san shi ba. Abu Balaj kuma Sunansa Yahaya dan Sulaimu ko Ibnu Abi Sulaimin, magaskaci ne amma yana da yawan kuskure, yana yawan tafka kuskure. Na biyu kenan. Illa ta uku, Himmani, shine Yahaya dan Abdullahi an Abdulhamidi, an tuhume shi da sata hadisi, yana satar hadisi, ya ɗau isnadin da ba nasa bai sace. To bari mu biyo shi kan wannan din. Isma'il Maliki yayi wafati, amma akwai mu ƴaƴansu za mu amsa mai. Wane ne wanda ya ce lam arifu Yunus maula bani Hashimin ko? To ya duba Tahzibul Kamali na Mizzi, almajirin Ibn Taymiyyah, zai gawayi. Ya duba juz'i na 34, baya iya duba ta Ilbasir ya kashe shi. Ya duba shafi na 101, zai ga ya ce huwa Abu Alqamata al-Misri, ya ce huwa min rijali Muslimin wal arba'a, yana cikin wanda Muslim yake karɓar hadisin su, yana cikin wanda as-sunanul arba'a, Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah suke karɓar hadisin su. Ya san wane ne Yunus da yake bai san shi ba, to ta zai san shi baya karatu? Kuna jin wannan ko? Mu tafi kan na biyu, Abu Balaj kenan. To ai Abu Balaj da muka bincika sai muka samu wato magarya daure take, ake cewa kuya gin daure take a gindin magarya. Ya sha'afa a nan da yake hadisin girmama manzon Allah ya kawo, sai ya ce saduqun rubbama ahda, magargaci ne zai dina tafka kusakurai. A can da ya kawo wani hadisin daban ya mance yana da buƙatar sa a wani gu, sai gashi ya hassana hadisinsa. Idan kana so ka ga wannan tafka aika aikata sa, wato shi Albani kenan, duba shafi na 551, lamba ta 1187, wato Sunanu na Ibnu Abi Asimin, zaka ga inda ya kawo hadisin Abu Balaj, ya ce hadisin hasanu, kuma isnadin hadisin da Abu Balaj shi ya sanya kamanni. A nan ya zama da ifi, a Sunan na Ibn Abi Asim ya zama sahihi, saboda a can ba magana taba annabi ba, ba magana girmama annabi ba. A nan ko ya girmama manzon Allah, sai zama saduqur rubbama ahda. Ga can ya hasana masa hadisi. Me laifinsa? Me zunubin da ba za a gafarta mai ba? Ya kawo sayyidul mursalina, sai aka ga a tashe shi da aiki a nan. Wannan shiriritar, wannan huhun mahu, wannan gwalagwajin, wannan ɗan damasan kuke son mu tsirtsina mu bi. Muna faɗa Imamu Maliku kasu manta, wanda ya tara a gidansa baya haura a gidan wani ya sata. An ji wannan ko? Mu ƙyale wannan, mu tafi kan Himmani, Yahaya dan Abdulhamid kenan. Ya ce an turce shi da satar hadisi. Kaji satar hadisi nan, daga nan zaka san an ta zama ɓata mutum ne da ƙarfin tsiya. To Himmani yana cikin rijalul Muslim. Muslim ya karɓi hadisan Himmani ba ɗaya ba ba biyu ba. Ibnu Ma'in ya ce siqatun, tare da tsaurin Ibnu Ma'in da aka sani. An san Ibnu Hibbana da sakaci, an san Ibnu Ma'in da tsauri, to shine tsaurin ya ce siqatun. A cikin Tahzibul Kamal na Mizzi, juz'i na 31, shafi na 427, sai ce wasiqahu Ahmad ibn Mansurin Ar-Ramadi, manyan dakarun malaman hadisin na Iraq, ya ce ya tabbatar da sikarsa bayan Ibn Ma'in din a Hijaz. Ga abin da yake faɗa shi Ramadi: huwa indi awsaqu min Abi Bakar ibn Abi Shayba. A guna yafi Abubakar ibn Abi Shayba ƙarfi a hadisi. Waye Abubakar ibn Abi Shayba? Shine malamin Muslim. Yace Himmani ya fi shi a guna. Yace ma takallamuna fi illa min al-hasad, duk wanda kaji ya soki Himmani hasada ce. Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr ya ce huwa akbaru min haula'i, ya lissafo dabaka ta daraja ta uku, ya ce duk ya fi su, Himmani ya fi su baki ɗaya. Akbaru min haula'i faktub anhu, ya ce rubuta hadisin sa, zancen banza ne a ce na sata hadisi, ƙarya ne. Menene dalilin wannan haka hakan da suke sun kasa faɗa kuma satar? Shine abin da Zahabi ya kawo, qad hamalahu alaihi ba'dhum litashayyu'i, dan shi'a ne, ana shinshina shi'anci, kuma faɗin shi'a irin wannan da ake banki, yana faɗan sai na Ali da ƴaƴansa, yana wala'i gare su, yana keta duk wanda ya keta ƴaƴan annabi. Ita ke nan ya ce mutuncinka kawai ka bi ma'aiki, ka girmama ƴaƴan annabi.
Dan kowa ya saba da ɗan annabi, za mu bi ɗan annabi, saboda mun san ɗan annabi ya fi shi tsoron Allah. Alhassan ko da wa ya saba ya fi wannan tsoron Allah. Husaini ko da ya saba ya fi wannan tsoron Allah. Duk wanda ya fi ka tsoron Allah ya fi ka gaskiya. Mai gaskiya shi za a dafa, dan haka muka dafa musu, muna bayan su duk bala'in da za a yi a yi. Shi ke nan dalili. Dan shi'a ne shi'ar kuma irin wannan ce, ga dan gashi wannan manya duk sun karɓa hadisin sa, sun bai hadisi da kuɗi duk sun ruwaito hadisin sa. An ji wannan ko? To amma tare da haka shi Zahabi a bai a Siyar A'lamin Nubala ya ce masa al-hafizu al-imam al-kabir Abu Zakariya bin Abdullahi al-muhaddisu thiqatu al-Himmani al-Kufi sahibul Musnad al-kabir. Haka ya jero a tarjama sa, duba Siyar A'lamin Nubala tarjama Himmani, za a ga wannan. Haka duk wannan dalilan su tashi a banza. Himmani a rushe shi dan dai ya rawaito hadisin ci annabi sayyidul mursalina a salati, ba za a ce da annabi shugaba ba. Duk wannan kauce kauce, hadisi sahihi a tayan masa da bala'i sai an rusa shi. An ji ko? To mu ƙyale duk wannan saboda lokaci, mu dawo magana sai dai ce Hafiz bin Hajar kasu rudu. An ya faɗa Hafiz bin Hajar ne ya kawo, yo yasa shi Hafiz bin Hajar baka yi masa haka ba? Me yasa shi baka kikketa shi ba? Ce dan bata tabbata yayi ba. A mustalahin mu da Ibnu Hajar da Ibnu Jabal da Ibnu Uhud da Ibnu Qaf, duk wanda zai taka manzo Allah gunmu ya zama Ibnu Namla, za mu bar shi. Yanzu ba muka faɗa wajibin salati saɓani ne kawai, imamin mu ya ce sunna ne, muka ce mun bar shi, mun koma bayan wasu limaman Allah. Imamu Malik fa balle Ibnu Hajar, muka ce mun bar shi a mas'alar hukuncin salati ga annabi a sallah. Ibn Hajar bai da laifi, bari ku je yadda abin yake, har ya yake masa bincike ya tabbata wannan, bari ku ji. An ji ko? Da farko shi Albani bai da bakin da zai ce mana Ibn Hajar ya ce, saboda ya karyata Ibn Hajar a gurare da dama. Ya jefa Ibn Hajar da da'awar tanaqudi, cewa Ibn Hajar yana tafka ya warware. Kai ya ce da Ibn Hajar ma wani gun yana zuhuli, kwakwalwarsa tana yangyadi. Mun ba da misali da hadisi ɗaya dan ce a ina ya faɗa. Ka duba hadisin Shaddar Rihal wanda yana nan cikin Fathul Bari juz'i na 3 shafi na 66. Ibn Hajar yake cewa ziyarar manzon Allah sunna ce. Yawa Ibn Taymiyyah raddi ne zafi abu, amma da Albani ya zo gun a duba cikin Manasikul Hajji wal Umra nasa shafi na 60, sai yake cewa wannan magana ta Ibn Hajar ƙarya ce, domin inna min bida'i ziyarati qasdu qabri sallallahu alaihi wasallam bis safari, biɗa ne magana da Ibn Hajar ya kawo. Ziyartar nufata annabi da nufin ka ziyarce shi biɗa ne, inji Albani. Ga Ibn Hajar sai faɗa ya ƙaryace Ibn Hajar. Da haka dalili na farko kenan muna ganin raina man hankali zai ce Ibn Hajar ya ce dan bai yadda da Ibn Hajar ba. An ji wannan ko? Wannan magana da ya ce Ibn Hajar ya faɗa, wa ya ce ya kawo? Ba Garabili ba, Muhammadu dan Muhammad dan Muhammad al-Garabili ya faɗa ce a shafi na 100, shafi na nawa ce? 200 ne. Na faɗi dai marja'in a baya. Eh, na faɗi marja'in shafin da ya ce shi Ibn Taymiyya, shi Albani kenan. To inda rigimar take, da muka koma cikin Wafayatul A'yan dan mu gano waye Garabili, mai alaƙarsa da Ibn Hajar al-Hafiz al-Asqalani, sai zama na abin da ya tabbata Garabili ya riga Ibn Hajar rasuwa da shekara 17. To idan ko ya zama haka ne, almajirinsa ne da ya riga shi mutuwa, sun rayu zamani ɗaya, na me ya buƙatuwarsa ga ciro daga littafi ya ce na gani bi haɗiye da a rubutunsa, tare suka rayu, ce na gani a rubutun mutumin da ma ya riga shi mutuwa, balle a ce a'a wataƙila ya mutu ne daga baya kuma ya riski magana a littattafansa. Shi mai ciro magana a rubutu ya riga mai rubutun mutuwa da shekara 17. Allah kalli da ya ga wannan magana baƙuwa garan malamin nan nasa, ya kamata ya tabbatar ba maganar rubutu bace kawai ya ce na ji daga gunsa kuma na gani a rubutunsa, tunda ma ya riga shi mutuwa, ba wani dalili da zai ce mana a rubutu ya gani. Mu za mu nemi rubutu a yau, amma ba shi Garabili ba. Kuna dalilin nawa? Hujjar mu kan tabbatar wannan magana, Garabili in ma ya zamana Shi Albani shata ya faɗa ya yanka ta gizo, dan gashi bai faɗi sunan littafi ba, kawai shafi ce daga shafi kaza zuwa a wani littafin. Mun duba jadawalin littafai ba littafi Garabili, balle a ce sunan littafin ke sunan malamin ne Garabili, su kawo littafin babu. To a kaddara kuma ma ga littafin, ko mu duba mu ga Garabili ya faɗa, sai mu ce to Garabili ya ɗayan abu biyu, ko ya yanki ta gizo shi ma, ko ya karanta ya zaci rubutun Ibn Hajar ne ba na Ibn Hajar ba ne. Domin me? Duk littattafan Ibn Hajar cike suke da yi wa Annabi salati da sayyidina. Ba yadda zai faɗi wannan ya ce yin salati da sayyidina ba kyau kuma shi ya yi. Bari mu ba da misali da littafi ɗaya nasa. Mu ɗauko Fathul Bari, wanda shine mafi girman littafinsa, sharhin Bukhari, juz'in farko gashi, shafi na 5, muqaddimar da ya fara, bari ku ji yadda yake. Alhamdulillahi alladhi sharaha sudur ahli al-islam bil huda wa nakata fi qulubi ahli ad-dughyan fala ta'ilki mata abada, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ilahan wahida faradan samada, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ma akramahu abdan sayyida. Gashi
Yar Abu Sufyan.
sai da na kabarta nusa tara akan wannan, kowace haka take da sayyidu ya gabace sunan ma'aiki a salatinsa gare shi. Wannan kuma shine yaqini. Garabili ba a san shi ba, littafin Garabili ba a san shi ba. Wannan haɗin yadi shi ya gani, wannan ga wanda muka gani game da Ibn Hajar. Da haka Albani za ka wata magana kawo da idan mu zai gani, kakkare na mana hankali da Ibn Taymiyyah raina wasu, sai ya faɗi wani malami a ungurumin jeji ko a zididin sahara, kamar yadda Alhafiz al-Hisni ya faɗa, wanda duniya bata san shi ba, ce la astagribu an yakuna inda fulani. Mu muna da hankali, ko ba komai yanzu zamani ne na wayewa kai, kuma kanmu ya waye. Kuna wannan har yau a ita wannan fatawa Ibn Hajar yana da almajirai da yawa, ba wanda aka ruwaito ya faɗi cewa Ibn Hajar ya faɗi ta in ba Garabili ba. Yana da manyan almajirai da su ne sanannu. Ya kamata a ciro ta gun Zakariyal Ansari, ya kamata a ciro ta gun Sakawi. Wannan su ne manya da irinsu irinsu. To abin da yake ma abin mamakin, saɓanin haka aka ruwaito gun su manyan almajiran. Manyan almajiran. Adu misali alƙawul badi na Sakhawi, ya ce qara'atu bi khatti ba'd muhaqqiqi man akhastu anhu al-adabu ma'a zikri al-matlubi shar'an bi zikri sayyidi summa saqal adila. Yace al-adabu yin ladabi tare da ambatan abin ambato shine manzon Allah, ya ce shine yafi a ce masa sayyidu. Inji Sakhawi alƙaul badi fi salati al-hadi shafi ya kawo wannan. Waye ausaku Garabili da ba wanda ya san shi, ku ya tabbata yawan kwaji sunan ko Sakhawi wanda duk duniya ta sani. To Sakhawi ga abin da ya faɗa ce muhaƙiƙi. To wannan muhaƙiƙi din kanta dan kada ce to ai ba tabbata Ibn Hajar ba ne, duk da Sakhawi almajirin sa ne, Ibn Hajar yake nufi. Domin me? Duba Alkawi na Suyudi, abin da yake faɗa yake cewa wato kutubul hafiz kanat muswaddatuha inda Sakhawi, duk rubuce-rubucen hannu na Hafiz bin Hajar suna hannun Sakhawi, shine taskirarsa, shine ma'ajiyarsa. Wa kad waqa bainahuma shay'un fa kana la yusaru bismi fi kasir min masail. Yace amma al'adar malamin ya gira yakan saba da malamin sa, suka samu saɓani da Ibn Hajar din, sai zamana idan zai faɗi Ibn Hajar sai ya saya suna. To kun ga mun gano ba'd muhaqqiqi ma a hannun nan Ibn Hajar ne a gun Sakhawi. Magana ta fito. Daga magana Garabili ka tafi kai da Garabilinka, mu ba mu da wani Garabili, za mu ce da manzo Allah shugabanmu. Akwai magana da ya faɗa a ciki wanda ban zo ba na yanke ta, yana cewa dukkan fuqaha sun haɗu kan wannan. Shi ya ga ya dinga kawo asanidu, wani ya kawo hadisi, wani ya kawo hadisi, amma ba inda suka ce da Annabi sayyidina. Jama'a ina son ku fahimci irin wannan kwalo-kwalo na wannan mujaddadin da'awa, wato Albani. A wannan magana da ya faɗa, in ba wanda ya gane ta ba sai ya cutar da shi da ita. A nan akwai jahilci mabayyani na Albani game da wannan matsala. Ya yi sardin ahadisu, ya ce bai ga wanda ya ce sayidina ba. Magana muke kan sardin hadisi. Yanzu da na kawo hadisai a baya, ai ba sayidina na dinga faɗa, saboda mai riwaya nake faɗa. Mu ko muna magana kan ta'abbudi ne lokacin yin bauta, sadda za ka yi bauta, ba sadda za ka yi ada'in hadisi ba. Da bambanci tsakanin sanda za ka faɗa hadisi Annabi ya ce kaza da sadda bauta za ka yi. An fuskanta? Ai gashi da kansa ya kawo misali. Annabi tun da yake bai taba cewa ni manzon Allah ce sallallahu alaihi wa sallam. Haka ne? Ya taba faɗa? Amma gashi mu muna faɗa. Ashe da bambanci tsakanin ta'addudi da ada'i. Ko da kawowa aka yi manzo Allah zama lafazi nasa ne, ya ce ana Muhammadun nabiyul ummi, ai ba ku ganin an yi salati a gun, saboda hikaya ce, ana faɗar abin da ya faɗa ne a bakinsa, ba magana ka bace. Amma san da ya zama ta'abbudi kai kake faɗa, sai ka ce sayyidina a lokacin. Albani ya san me yake ko yake wannan. An gane ku? Daka da bambanci tsakanin ada'i da kuma ta'abbudi. Mu muna magana kan ta'abbudi, shi yana magana kan ada'i. Ƙara lafazin sayyidina da ya ce ba malamin da ya faɗa, ai ku shaidu ne kan ƙarya yake. Ko ba shaidu ba ne? Malami ne wani kanan da ibara tasa. Yanzu a baya gashi mun kawo, mu ƙara ku lissafa daga cikin su. Ibn Hajarin Alhaitami, wanda Albani yake ta alfahari da shi saboda ya biya masa bukatu a wasu wurare, har a cikin sifatu salati nan shafi na 90 yayi lamba ta uku a ƙar yake faɗa cewa Haitami ya inganta, Haitami alfaqihul muhaddis, waƙa yake cewa da Haitami. To alhamdulillah, tunda ya ji da Haitami alfaqihul muhaddis, mu dawo cikin Alminhajul Qawim na Haitami. Ku duba juz'i na 1 shafi na 174, ga abin da Haitami ya ce: wala ba'asa bi ziyadati sayyidina qabla Muhammadin. Ba laifi idan ka zo ibada ka ƙara sayyidina kafin ka faɗi Muhammadu. Wa khabaru la tusayyiduni fi salati da'ifun bal la asala lahu. Labarin da yake cewa la tusayyiduni, ku ce mun shugaba a salati, ya ce kai wannan tatsuniya ce. Shi da tambayar da muke wa shi Albani da mabiyansa, kuna ba za a ce da annabi shugaba ba a salati, ba za mu ce Allahumma salli ala sayyidina ba a salati, laifi ne, ku kawo inda ya hana faɗa. Suka kirkiro hadisi take aka bincike aka gane ƙarya suke, bakin tsanya ya mutu. Ga Hafiz Ibn Hajar Al-Haytami wanda yake cewa al-faqihul muhaddisu, haka yake kiransa har a cikin sifatu salatin nabi. To ga abin da ya faɗa, al-faqihul muhaddisu shi ma zama cikakken dan bid'a. Sai a nemo wani kuma duk ta inda ya fito Allah yana jiransa. To mu ƙyale ibarori mu kawo lissafi. Al-Hafiz Ramli yana da littafin Yaƙil Mutaji, ya ce al-afdalu al-ityanu bi lafzi siyadati, mafificin salati zuwa da lafazin sayyidu. Kashi na tabka mantuwa, na so in ɗauko muku ibarar Shaukani sai yanzu ta faɗo, wallahi na ja mata layi ne komai, amma mu ƙyale ta. A duba Nailul Autar, Nailul Autar sifilin farko, ku duba ƙarshen babin salati ga annabi da wannan ya rufe. Shaukani tare da zafinsa kan taimiyanci ya ce masu sukan a ce sai da ya ce wannan ba su da hujja, saboda dalili bai hana ba. Ya ce kuma karina ma tana nuna yiwuwar haka, saboda in ka ce da annabi sai da takarimi ne a babin adabu. Ya ce kai a kaddara fanji Shaukani, a kaddara ma annabi ya ce ka a gaya mai, ce a gaya mai din ya fi. Shi Shaukani ya ce, ya ce saboda me? Ai annabi ya zo zai bi sallah, sai da nan Abubakar ya ji motsinsa ana tafi, ya sato duba ya gano annabi ne ya ribas. Manzo Allah ce makanaka karkata tsaya ci gaba. Yace bai tsaya ba saboda ya ladabi dawowa yi. Yace Sayyidina Ali ya rubuta min Muhammadin Rasulullah. Sahalu ya ce sai an goge, manzo Allah ya ce goge. Yace ya Rasulullahi ƙarya